Gata nan gata nan ku. Akwai wata ƙauye mai suna Zaman Lafiya. A wannan ƙauyen akwai wata yarinya mai suna Zainab. Zainab tana da kirki sosai kuma tana son taimakawa mutane. Wata rana tana tafiya a cikin daji sai ta sami wani tsohon madubi. Madubin yana da kyau sosai, yana haskawa kamar rana. Zainab ta ɗauki madubi ta kai gida. Da dare ya yi, lokacin da Zainab ta dubi cikin madubin, sai ta ga wani abun mamaki. Madubin yana magana, ya ce, "Zainab, na gode da kika ɗauko ni daga inda na jima a ɓoye. Ni ne madubin al'ajabi, zan iya nuna miki abubuwan ban mamaki." Zainab ta yi mamaki sosai ta ce, "Madubi mai kyau, ka nuna mini wani abun mamaki." Madubi ya ce, "Ki rufe idonki, ki yi addu'a, sannan ki buɗe idonki." Zainab ta bi umarni, da ta buɗe idonta sai ta ga wani babban gida mai kyau, cikinta da zinari da kayan ado. Ta yi farin ciki sosai. Madubin ya ce, "Wannan gidan na aljanu ne masu kirki, suna iya taimaka miki idan kin kasance mai kirki kamar yadda kike yanzu." Da safe Zainab ta tafi wurin mahaifinta ta gaya masa labarin madubin al'ajabi. Mahaifinta ya yi mamaki kuma ya ce, "Zainab, ya kamata mu riƙe wannan sirrin, kada ki gaya wa kowa." Zainab ta amince, amma wata maƙwabciyarsu mai suna Asabe ta ji labarin madubin daga wata maganar da Zainab ta yi da mahaifinta. Asabe tana da kishi sosai, tana so ta samu madubin. Ta ce, "Zainab, ki bani aron madubinki na ga abin da zai nuna min." Zainab ta yi shiru, ta tuna da gargaɗin da mahaifinta ya mata, amma saboda kasancinta mai kirki ta yarda ta baiwa Asabe wannan aron madubin. A gida da Asabe ta koma ta duba cikin madubin sai ta ga aljanu masu kyau suna rawa a cikin wannan gida mai kyau. Ta ce, "Madubi mai kyau, ka bani dukiya kamar yadda ka ba Zainab." Amma madubin bai nuna mata komai ba. Ta yi takaici ta ce, "Madubi mai kyau, ka bani dukiyan nan." Madubi ya yi shiru. Asabe ta yi fushi sosai ta dawo da madubin wa Zainab. Tana yin masifa, "Madubin nan ya ƙi aiki, ni na yi asarar lokacina." Zainab ta dubi madubin ta gode wa Asabe, ta koma gida ta gaya wa mahaifinta abin da ya faru. Mahaifin ya ce, "Zainab, wannan madubin yana son masu kirki ne kawai, kada ki damu, zan gaya wa kowa cewa madubin baya aiki domin su daina damunki." Zainab ta amince, kuma har abada ta ci gaba da zama mai kirki. Madubin al'ajabi yana nuna mata abubuwa masu ban mamaki duk lokacin da ta so, kuma a kowane lokaci tana riƙe da sirrin madubin daga mutane marasa kirki. Zainab ta koya wa yara a ƙauyensu yadda ake zama mai kirki da taimako, kuma lokacin da suke wahala tana amfani da madubin al'ajabi don ta samo musu mafita. Shekaru suka shuɗe, Zainab ta girma ta zama uwa mai kirki, kuma tana da yara. Ta koya wa yaranta sirrin madubin al'ajabi kuma yadda ake amfani da shi domin taimakawa mutane. Kuma ƙauyen Zaman Lafiya ya zama wuri mai annashuwa da zaman lafiya saboda kyawawan halayyan Zainab da madubin al'ajabi.